Babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya (PDP) ta ce babu wani abin burgewa a game da jerin sunayen mutanen da shugaban ƙasar ya fitar domin naɗa su ministoci, hasali ma ɓata lokaci ne kawai ya yi. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar ya sanya wa hannu, PDP ta ce jerin sunayen da Shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa wa Majalisar Dattawa ranar Talata domin amincewa ba shi da wani armashi ko alamu na samar da kyakkyawan shugabanci a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Jam'iyyar ta ce abin haushi ga 'yan Najeriya takardar cike take. Jam'iyyar ta ce abin haushi ga 'yan Najeriya takardar cike take da sunayen mutanen da ba su cancanta ba, waɗanda suka kasa taɓuka komai kuma suka bar ma'aikatun da suka yi wa minista a baya a watse. Jerin sunayen 43 sun nuna cewa Buhari, wanda ya kayar da ɗan takarar PDP Atiku Abubakar a zaɓen watan Fabrairu, ya dawo da ministoci 13 sannan ya yi watsi da 18, inda kuma ya naɗa sabbi guda 30. Bakwai daga cikin sunayen mata ne, ciki kuma har da tsaffin gwamnoni bakwai. A ranar Laraba ne kuma ake sa ran Majalisar Dattawa za ta fara tantance su kamar yadda tsarin mulki ya tanada. Sai dai PDP, wacce yanzu haka ke ƙalubalantar nasarar Buhari a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, ta ce takardar jerin sunayen ta nuna lallai ta fito ne daga shugabancin da ba shi da halarcin jama'a. Bugu da ƙari, ɓata lokaci kawai aka yi tsawon lokaci da aka ɗauka ba a fitar da shi ba, kuma ba zai biya buƙatu da cimma fatan 'yan Najeriya ba. Jam'iyyar ta hamayya ta ƙara da cewa sunayen sun ƙara nunawa ƙarara gazawa da halin ko-in-kula na Shugaba Buhari da APC kan yadda suka rena 'yan Najeriya, da kuma cewa ba wata alama da suke da ita ta fata da burin bunƙasa ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa sake dawo da wasu tsoffin ministoci waɗanda suka gaza ya nuna Buhari da jam'iyyar APC ba su bar kowa cikin duhu ba, cewa ba su da wani buri na fitar da ƙasar daga matsalar tattalin arziki da ta tsaro da suka ƙara jefa ƙasar ciki a shekaru 4 da ta wuce. Ta ce a halin da ƙasar ke ciki, da shugabanci ne da ya san abin da ya kamata, to da sai ya tuntuɓi ɓangarorin jama'a da dama kafin ya kai ga fitar da sunayen ministocin. PDP ta ce idan da Shugaba Buhari da APC suna nufin 'yan Najeriya da alheri da kuma burin farfaɗo da muhimman ɓangarorin ci gaba na ƙasar, da ba za su fito da sunayen waɗanda suka taimaka wajen ɓoye ɗimbin almundahanar da aka yi a gwamnatin Buharin ba a shekara huɗun da ta wuce. Haka kuma jerin sunayen da ba zai haɗa da waɗanda suka taimaka wajen miƙa kuɗi ga mutane da ƙungiyoyi da APC ta yi amfani da su ba wajen maguɗi a zaɓen shugaban ƙasar na 2019 ba. Jam'iyyar ta hamayya ta kuma nuna takaici da mamakin yadda jerin sunayen bai ƙunshi matasa ba, waɗanda ta ce su ne manyan gobe. A ƙarshe jam'iyyar ta PDP ta ce sakamakon wannan koma baya a fili take cewa hanya ɗaya kawai da ƙasar za ta fito daga matsalar tattalin arziki da tsaro da take ciki a yanzu ita ce ta ƙwato nasarar da ta ce ɗan takararta Atiku Abubakar ya yi, wadda aka ƙwace daga kotu. Ta ce wannan ita ce hanyar da Najeriya za su amfana da samun jerin mutanen da suke ƙwararru kuma masu kishin ƙasa a matsayin ministoci waɗanda za su ciyar da ƙasar gaba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.